To shi yasa nakan yi treating Abubakar Pharmacy a matsayin ƙani ne. Akwai ran da na ga bidiyon sa yana zare mun ido yana, "Kai malam, kana ji na? Kai malam, kana ji na?" Na ce, "Kai Malam Abubakar, ni fa yayanka ne fa." A'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda jawabai suka gabata, mun zo ne mu yi ta'aziyyar rasuwar kaninmu, ɗalibinmu, marigayi Ustaz Abubakar Famasi. Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Waɗanda suka rigaye ni magana, Dr. Umar Garba Dokaji da amininmu kuma ɗan uwanmu Malam Rabiu Hassan Hisba, sun yi bayanin cewa an yi rasuwar bana nan, amma na turo tawaga akalla guda huɗu da sun zo nan sun yi ta'aziyya. Tawaga ta farko ƙarƙashin 'yan uwanmu da ke nan Fantami, iyayenmu da yayunmu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sa'idu Mai Kusa da su Alhaji Salisu na Mai Zare da 'yan uwa na jini, har da Dr. Dokaji ya shiga cikinsu, su Dr. Yage, Dr. Abubakar Sa'id sun zo, da sarkin malamai, sannan su ma sun zo. So duka dai na san na turo a yi wakilci saboda rasuwar Malam Abubakar Famasi ji nake kamar rasuwa ce ta kani, uwa ɗaya uba ɗaya. A cikin gidan gidanmu ne. Na tabbatar da sama da shekara 45 ko sama da haka ina shiga. Ga irin su Malam Sale ana tare, su Malam Muhammadu, amma da muka ce Malam Muhammadu ɗan fari. Amma farin ya ɗan ragu a karama kalla. Farin ya ragu a karama kalla. Akwai su Malam Ahmad Hammayo da sauransu duka. Duka dai shekaru da aka yi na yarinta, ai ana shiga cikin gida duka, babu ɗaki da ba ma shiga a gidan, kaman gidanmu ne. Saboda shi society a da yana da mutunci. Duk wani wanda ya girme ka a unguwarku yayanka ne. Duk wanda ka girme shi kaninka ne. Duk wani dattijo magidanci a unguwar baba ake gaya mar. Baba Ɗanladi, Baba Musa, Baba Abba, Baba Buba, kowa da haka society yake. Muna zama ne gaba ɗaya kaman ƴan uwa na jini saboda yadda da juna. In akwai dattijo ɗaya, in magidanta ba sa nan, wata matsala ta auku, duk hukuncin da ya gidajen za a amince, saboda ai yana nan shi yayi magana, to kowa ya yarda. A wannan gida, don haka irin wannan relationship har ga Allah gidanmu ne. Ina shiga cikinsa kuma tun ina ƙarami nakan wuce haddan Ƙur'ani lokacin karatu. Akwai Malam Isiyaka, an tuna shigo? Da ya zauna gidan almarigayi babanmu Alhaji Adamu Fura. To ina zuwa in wuce da kafa ina ƙarami in tafi gabanin kwanan Gabuka, hakan an ɗan yi gaba gidansa na kallo nan gaba. To ina zuwa na yi karatu lokacin a ƙananan shekaru. So don haka wannan wuraren duka layuka ne da aka tashi, kuma duk wanda ya girme mu a wurin mun gani yayanmu ne. Duk wanda muka girme shi automatically ƙani ne. To shi yasa nakan yi treating Abubakar Pharmacy a matsayin ƙani ne. Akwai ran da na ga bidiyon sa yana zare mun ido yana, "Kai malam, kana ji na? Kai malam, kana ji na?" Na ce, "Kai Malam Abubakar, ni fa yayanka ne fa. Zan yi bulala fa, ka san mu ba a girma, in mutum ƙani ne za masa bulala." Ya fashe da dariya. Har ga Allah ina feeling a jikina na rasa ƙani, na rasa ɗan uwa, na rasa matashi mai jajircewa wajen karantar da addini, matashi mai bincike, matashi mai damuwa da damuwar al'umma, matashi da ke bayyana magunguna na cututtuka kala-kala, kuma matashi da ke da ‘yan uwantaka. Zai wahala ga wani mutum ɗaya a ce maka wai yana Abubakar Pharmacy na gaba da shi, Allah ya gafarta masa. Kusan shi kowane mutum shi nasa ne, kuma duk inda ta kama a fantsama magana da ta dace zai faɗe ta, kuma yana da karɓan gyara. In za ka kira shi ka ce kaza da ka faɗa a gyara, to za ka je wato ya ce na yi kuskure, na gyara. Waɗannan kawai misalai kaɗan na bayar. Don haka rasuwan nan, ina ga duk wanda ke Fantami da jihar Gombe da Najeriya, rasuwar Malam Abubakar Pharmacy ta shafe shi. Mu da muka rasa ɗan uwa, ƙani, ɗalibi, abokin karantarwa kuma amini, muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa, ya ba mu juriyar haƙuri. A wannan tawaga na taho da mutane da dama da muka zo tare da su, ana ga fuskokinsu a wannan wuri mai daraja. Allah ya saka musu da alkhairi da wannan zuwa da muka yi.
Kuma na dai faɗi magana privately ne, amma Malam Rabiu Hassan ya faɗe ta yanzu a nan. Na faɗa cewa iyalan Malam Abubakar Pharmacy duka iyalanmu ne. Duk abin da ake ciki na iyalansa a riƙa neman mu ana gaya mana, amana ce wannan. Ba abu ne na mustahabi ba, wajibi ne idan ɗaya daga cikin mu ya rasu, yayu ko ƙanne ko iyaye, mu tabbatar da cewa bayansa bai lalace ba. Yadda muka mu'amalanci zuriyar waɗanda suka rasu, haka mu ma za a mu'amalanci namu idan ba ma nan. Don haka ina ta'aziyya da inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina falnasbir wal nahtasib. Na Allah ne abin da ya ɗauka, nasa ne abin da ya bayar. Kowa a cikinsa, a cikinmu yana jiran lokaci ne. Sai mu yi haƙuri mu nemi lada a wurin Allah. Allah ya girmama ladanmu, Allah ya kyautata ta'aziyarmu, Allah ya gafarta wa mamacinmu. Sannan daga ciki akwai ɗan Kade, ɗan Kaden Fantami, shi kuma zan iya cewa kaman ƙani babana ya riƙe shi. Tun tashinmu ‘yan ƙanana, na san a gidanmu babu ɗakin da baya shiga. Ban san wani mutum da yake ba dangi ne na jini ba, wanda ke da ‘yanci ya shiga gidanmu ya yi abin da yake so, ya yi doka a waɗanda suka tashi a matsayin ƙannen iyayenmu saboda zamantakewa na anguwa irinsa. Ya tashi yakan ɗauki babana a matsayin wa. So da haka idan ya zo gidanmu baba baya nan, duk dokar da ya ba wanda ya sai ya ƙetare ta. Wata ran idan ma mahaifinmu ya da aka ce ɗan Kade ya zo ya yi doka, sai ya ce ɗan Kade ya sai ce to shikenan, shi ma sai ya bi dokar. So da haka mun ɗauke su duka a matsayin iyaye ne. Allah ya kara wa rayuwa lafiya da tsawon kwana da imani. Allah ya ji kan Malam Abubakar Pharmacy. Allah ya kula da bayansa. Allah ya albarkaci zuriyarsa.